A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole. Wannan shiri mai tagwayen suna shiri ne da muke kawo muku hirarraki tare da shahararrun mazaje da suka yi bajinta a duniya, kama daga mafarauta, wanzamai, 'yan tauri, mahauta, tsofaffin jami'an tsaro da na yanzu in dai kana bajinta. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a garin Ciromawa, inda muke tare da ɗaya daga cikin tsoffin mafarauta wanda suka ga jiya suka ga yau, shine Alhaji Auwalu Ƙaura Ciromawa, wanda insha Allahu rabbi ta cikin wannan shiri za mu tattauna da shi akan wannan sana'a tasa ta harkar tauri da harkar farauta da abubuwan da suke amfani da shi a cikin wannan sana'a, da yanda sana'a take a jiya da yau, akwai canji a cikinta ko babu canji, da sauran abubuwa da suka ƙunshi wannan sana'a tasu. Cikin yardar Ubangiji ni mai gabatarwa naku Shamsuddin Dashi, ma'aikaci a wannan gidan TV na Dawa Hausa TV. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai.
Za mu so To alhamdulillah, za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama.
Fatan ka zo lafiya. A jama'a, salamu alaikum. Na farko sunana Alhaji Auwalu Ƙaura daga Ciroma.
Na'am. To an haife ka a garin Ciromawa ne?
Yawwa, na'am. An haife ni a garin Ciroma a gidan Tulu a shekara 1968.
Na'am. Alhamdulillah. Kimanin ka samu shekaru nawa a duniya yanzu kenan?
Zan samu shekara kusan 58 ko da bakwai.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhaji Auwalu, wannan karo shine na farko na kasancewarka a gidan wannan TV namu.
Gaskiya ne.
Fatan mun same ka lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masha Allahu. Kasancewar dama al'adar gidan, al'adar shirin takan bin tsofaffin mafarauta irin naku, misali irin wanda suka ga jiya suka ga yau, domin tattaunawa akan wannan sana'a taku ta farauta.
Gaskiya ne.
Ga kai mafarauci ne kai a yanzu.
Insha Allah.
A ya ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a?
Alhamdulillah. Ai a yadda na tsinci kaina ko kuwa nake tsintar kaina, ina cikin annashuwa, ina kuma jin daɗi da wannan harka ƙwarai da gaske.
To abin da nake nufi, ka yi gado ne ko kuma ka koya a duniya ne?
Alhamdulillah, ai ni da gani da wannan sana'a, ai gadon gado ce.
Na'am.
Farko na gaji ubana.
Na'am.
Ubana ya gaji ubansa.
Na'am.
Shi ma uban nasa kakana kenan, shi ma ya gaji kakansa.
Ina fahimta, gado gado kenan.
Gadon gado kenan.
To da kan wa kai ka samu labarin, ko kana da tarihin da kan wa aka fara wannan sana'a a gida?
Eh, da kan wanda aka fara tarihi, wanda aka fara kan sana'ar, akwai ainihin babban gidanmu da ake ce ma Tulu.
Na'am. Na'am.
To shi ne babba a gidanmu. Duk yanayi a kusurwar nan huɗu, duk wanda ka ji an ce za ka ji ana siya gidan Tulu.
Na'am.
Har yau, har kuma gobe, har kuma jibi, za ka ji muna alfahari da gidan Tulu, gidan Tulu.
Na'am.
To mu ko in ce jikoki ko lallagafun nan a gurin shi Tulu.
Na'am.
Saboda haka daga nan ta gangaro kan waɗanda na sani iya kakanninmu, Sarkin Dawa Abe, su Inusa, su Yahaya, su Dauda da shauransu.
Na'am.
Waɗannan iya kakanninmu kenan.
To da haka ta gangaro ta zo kanku a yanzu.
Har ta zo kan, ta gangaro kan iyayenmu tukuna.
Na'am.
Da ka ji ni ake cewa ɗan Bala magajin Hadi.
Na'am.
To wannan Hadi ɗin shine wan mahaifina. Shi kuma Bala ɗin da ka ji ƙanin mahaifina ne. Mu gidanmu gaba ɗaya gida ne na yawa.
Na'am.
Wanda aƙalla ba a ƙasar ba gari guda ne.
Irin gida na da da ake gidan gargajiya da ake.
Irin Madalla, irin gida da ake na da na gargajiya. Ɗan wa da ɗan ƙani, ɗan wa da ɗan ƙani, irin waɗannan, irin waɗannan muna da su ba za su lissafu ba.
Na'am.
To kaga na daga kan kakannina na san kansu, daga nan ta gangaro kan iyayenmu, Su Bala Mandako, su Gari Ɗan Sauna.
Na. Su ma duk mazaje ne da suka sha.
Duk wannan mazaje ne insha Allahu. Duk duniyar da ka ji in dai so ake yi ko a rediyo ko a tarihi, in dai an yi tarihin mazaje a dai nan zagayen za ka ji an ce Gari Ɗan Sauna ko za a ce Bala Mandako ko Ɗan Ladin Balarabe mai gora.
Na. Gaskiya ne wannan.
To duk waɗannan mazaje ne wanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin da annabi.
To ni a hannunsu da girma, a gurinsu su suka koya min wannan sana'a. Daga nan tafiya tafiya sai Adahama.
Adahama da makiɗi dai da nake ji.
Makiɗi Adahama.
Shi ma kuna da alaƙa da shi?
Shi ma muna da kyakkyawar alaƙa kuwa. Adahama uba ne a gurina. Domin abin da yasa na ce ma uba ne a gurina, shi aminin mahaifina ne.
To. Na. Shi Adahama.
Shi Adahama.
Na.
Domin uban Adahama ba shi da wanda yake ji da shi kamar mahaifina. Da Gajirau kenan.
Na.
Duk tafiyar duniya da za a yi zai ce ina Malam Iliya yake. Shi ne ya haife ni, shi ne mahaifina.
Na.
Saboda haka da su abin ya zo kansu mu muka ɗago, mahaifina ya zo ya kira Adahama. Ya ce to shi dama tun da ina bin su ni ga waɗannan iyayena su Bala Mandako su Gari Ɗan Sauna.
Na.
Su suke ɗauka ta su Ɗan Ladi su Allah ji ƙare Garba ne a shi ina nan dare Garba Bahago.
Na.
Ina Zaria. To waɗannan Bala Mandako Gari Ɗan Sauna su suka koya min wannan harka suke tafiya da ni. Lokacin duk ana tafiya gaba ɗaya da su da mahaifin nawa da su shugaba Hadi, in aka tahi ko neman ubana ake ba zai ce ga ubana ba, dama ga iyayena su na sani. Su Bala Mandako su Gari Ɗan Sauna.
Su waɗannan Na.
To ana tafiya nan ana tafiya nan shi girma ya fara kama shi. Bayan Allah ya yi wa shugaba Hadi rasuwa wansa kenan.
Na.
Sai ni kuma ina ɗagowa ina ɗagowa ina ɗagowa sai Adahama ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa. Saboda haka duk tafiyar duniya da za a yi Adahama zai zo gurin mahaifinmu ce to yau fa na zo tafiya da ɗana.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci. Tun lokacin ba ta daɗin.
Subhanallah.
Zai zo ya ce na zo tafiya da ɗana. Mahaifin ba abin da zai ce da shi, ya ce to Allah ya kiyaye da lafiya. Allah ya ba ku sa'a da lafiya. Idan za mu shekara mahaifina ba zai duba ba sai ran da Allah ya dada mu lafiya. To kaji abin da yasa na gaya maka na ce alaƙa kyakkyawar fahimta. In ya zo tafiya da ni wani zubin har gonar mu duk ba inda Adama bai sani ba. In ya zo nan za su zo su yi ta hirarsu da mai gidanmu sai sun gama hirarsu tukuna ya ce to mun fa guri kaza za mu tafi. Sannan mai gidanmu ya ce to je ka kintsa ku tafi, za ku tafi guri kaza. Kaji inda muke da alaƙa da Adahama.
Da Adahama.
Ya zama babana.
In na fahimta ka yi rayuwa ba ta wasa da Adahama ba.
Yawwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na.
Ƙwarai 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 kuwa.
Insha Allah Rabbi za mu zo gaɓar da za mu yi ma tambayoyi akan shi Adahama.
To madalla madalla.
Musamman al'umma na san da yawa za su so jin wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To da ka taso a farauta a wannan sana'a, kana cewa su iyayen gidan wancan su Bala Mandako su suke jan ka suka koya ma.
Na'am. Eh. Eh.
In na fahimta su suka sama sha'awar ko kuma kai kake da sha'awar kake bin su dama tun a wancan lokacin?
Ni tun farko ina ƙarami na taso na ga harkar nan ta wannan sana'a a gidanmu. Sai na ji ina sha'awar ta a zuciyata. Saboda Ba tilasta ni aka yi ba.
Ba tilasta ka aka yi akan ta ba.
Kawai ni na ji ina sha'awar ta. Saboda kuma tun da abu ne da gadon gado, ai bai kamata wani babba ya hana ba.
Gaskiya ne wannan.
Sai na ringa bin su iya inda ko farauta aka sa sai in bi su iya inda zan iya. Tun wani gurin ina kasa ana ɗauko ni.
A daji?
A daji kenan. Wani gurin ina kasa ana ɗauko ni. A wuya haka ɗan Ladin Balarabe nake gaya maka ƙanin Bala Mandako ne ya sha ɗauko ni a wuyansa.
Na'am.
Wani zubin kuma a rigar Fulani nan za a ba da ajiyata.
Su su je su dawo in sun gama uzurinsu.
Su su je su dawo, sai sun dawo daga uzurinsu za su same ni. Sai an gama duk abin da ake an dawo. Sannan a zo a same ni a ɗauko na to da ni.
Za a kai shekara nawa wannan lokaci?
Eh, wannan magana nake gaya maka za a kai kamar shekara kusan 38.
Subhanallah.
Ko 40 ma.
Tun a wancan.
Ana wannan.
Na.
Saboda haka ƙarfi na kaga lokacin bai gama kawowa ba.
Gaskiya ne wannan.
Ana nan ana nan ana nan har Ubangiji Allah ya sa kullum daɗa santa nake yi. Kullum daɗa santa nake yi. Dalili in lokacin da aka je tun da lokacin farko dai da inda ta taso da daɗinta.
A farko.
A farko. Domin da ba a san wata gaba ba.
To in na fahimta kai ka riskin kanka a wannan harka tun ba a fara wannan gaba da aka yi ta a baya ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya na riski kaina a wannan, domin na taso na ga iyayena duk gaba ɗaya mu ba mu da wani, ba mu da wata ƙafa. Daga baya abun ya lalace.
Subhanallah.
To lokacin da ake yin ta take daɗin, kaga lokacin ba a wannan faɗa.
Na'am.
To da wayo na ake wannan, saboda haka ba a ɗarɗarɗin a tafi da ni. Har aka zo da Allah ya zo aka kawo, Allah ya kawo wannan saɓani. To shine ake tararrabin in zan tafi sai a ce ba za ni ba.
Tunda a wannan lokaci ta ɓaci.
Tun a wannan lokacin eh, amma wallahi ina gaya maka idan aka ce ba za ni ba, in dai har Allah ya sa na san gurin, ba za a yi aune ba sai dai a tadda ni.
Ka riga su zuwa.
Na riga su zuwa, eh, ko ina shan kansu.
Subhanallah.
A yi a yi a koro ni, in ƙi koruwa. Da haka za a je da ni a yi gwagwarmayar da za a yi da ni, a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan. Tun ma ba na iya, ba za a iya ban dakon nama ba ko wani abun nan, har Allah ya sa da aka ga mazakuta ta ake bani dakon nama, ko wani zubin wasu kaya ne za su yi musu yawa sai a bana ce in ɗauko.
Na'am.
Ka ji inda sai abun yake.
To daga baya, bayan da ainihin saɓani ya shigo tsakani, wani irin ƙalubale aka fuskanta a wannan lokaci, musamman daga ɓangaren iyaye mata, tunda su suna da rauni, ta iya yiwuwa an samu ƙalubale ne a wannan lokaci?
Eh. Eh, an samu ƙalubale, amma mu da ka gan mu kamar inda nake gaya maka a da duk gidanmu idan mace ce ƴar wa za a haɗa da ɗan wa, ƴar ƙani sai a haɗa da ɗan ƙani.
Na'am. Ba kwa bare.
Ba ma bare. Saboda haka duk macen da take gidanmu a da, ina gaya maka mata a gidanmu fitowa za su yi yaƙi.
Subhanallah.
Wallahi wallahi a da mace in ta kai biyu ko uku, wallahi ba ƙana dan maza 10 sai sun kore ta, sai ta kore su kai.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka kaga mu iyayenmu gaba ɗaya sai suka taso a wannan, ba don komai ba, da duk abin da zaka in wani laƙani za a yi da macen nan za a haɗa a yi. Saboda ku duk kun tayi kun tafi gona.
Don haka in ɓarna ta zo gida.
Wata yawan ɓarna ta zo gida, su za su kare gida, suna gida.
Subhanallah.
Kaga kamar aka ce maka 9 zuwa 10 na safe gari duk ba kowa. An tafi gona sai mata.
Kowa an tafi gona.
To duk da wayo na mata su suke ɗaukar ragamar wannan abu, saboda haka ko magani za a haɗa ko kwatanni na wanka da waye da waye duk da mata za a haɗa ringa yi. Haka tsumin nan da zai sa mace rahin tsoro duk da su za a haɗa ringa yi. Saboda haka matan gidanmu gaba ɗaya ba na shayin su.
Don haka baka samu ƙalubale da yawa na firgici daga gare su ba.
Ban samu ƙalubale, eh, ban samu wannan ba.
To daga waje fa?
Daga waje na samu ƙalubale da yawa. Daga waje, tunda akwai dangin irin danginmu da sauransu mata wanda suke gefe, tunda ba san ga inda harka take ba.
Wanda suke gefe gefe. Na'am.
A duk lokacin da aka ce maka an shirya na fita, saboda lokacin da ƙarfi na ya kawo sai da zamanto a zagayen nan kaf ni kaɗai ya rage.
Subhanallah.
Kusurwan nan huɗu ni zan buga, duk inda ka sani ni zan buga. Amma matan nan duk lokacin da na fita hankalinsu a tashi yake. Ba za a hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun ga dawowa ta Allah ya dawo da ni lafiya.
Wai shi saɓanin nan da ake ta magana, ko ana da tarihin musabbabin abin da ya haifar da shi?
Na'am. To wato duk wani abu an ɗan baka ɗan gajeren abun nan.
Na'am.
Abu ne na farko dama ko a yanzu ai abin da yake haddasa abubuwan kenan, son zuciya.
Gaskiya ne wannan.
Ko a yanzu abin da yake haddasa wannan abu guda biyu su ne son zuciya, baƙin ciki. Sai na biyun su ko kuma shi wannan ma zai zama na farko kuɗi.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci. Abin da ya haddasa wannan, muna da makaɗi wanda duk gaba ɗaya duk Najeriya ma kwata-kwata makaɗin nan guda ɗaya shi kenan da Gajirau.
Shi mahaifin Adahama.
Shi mahaifin Adahama. Haka Shawai a yada kwari ke.
Na'am.
Da aka ji ana Shawai baban Garba.
Gaskiya ne, ina ji ana faɗa.
To duk gaba ɗaya babu sarkin dawan da ya wuce Shawai. Shi kuma Shawai ba shi da makaɗin da ya wuce Adahama. Da Gajirau.
Da Gajirau.
Saboda haka duk wani wanda zai faɗa maka abu, duk abun nan daga nan area mu, daga nan abun duk ifallatsa.
Na'am.
Kowa ya samu.
Gaskiya ne.
Kuma waɗannan mutane su ne Ummul abaisu. Za a je a tafi a je guri, ka je ka yi iya abin da za a ba da wannan na mafarauta daban, na makaɗa daban. Wani ya danni wani.
Subhanallah.
Idan aka zo ɓangaren daji kuma, idan aka je aka yi kamu, tun da ba a nuna bambanci sai aka ringa nuna bambanci. Kai sarkin dawa maimakon kai Allah ya naɗa, ka yi hukunci na gaskiya.
To sai ka take gaskiyar, sai ka yi ba daidai ba. To tun ana haka ana haka, kaga wannan abu guda uku ba zai taɓa ɗorewa ba.
Na'am.
In wani ya yarda, wani ba zai yarda ba.
Ƙwarai da gaske. Wani ba zai yarda ba.
Tunda kullum daɗa wayewa ake.
Na'am.
To wannan su suka haddasa tsananin gaban ma. To waɗannan mutanen guri kaza ne sun mana wulaƙanci abu kaza, sun karɓe mana abu kaza a guri kaza, sun hana mu kaza. Yaya za
Don haka irin wannan ɗan ƙananan son zuciya da ke faruwa daga mabiya daga can da shi ya haifar da wannan gagarumar rigima.
su ya haifar da wannan, ita ta haifar da wannan gagarumar rigima, ba wani abu wallahi. Mu mun zauna da iyayen, mun zauna da kakanninmu, duk sun mana tarihin wannan. Ita kenan, wanda duk zai gaya maka wannan abu bai san asalin wannan ba, ita kenan.
Na'am.
In dai ba san rai ba.
Mai magana yana cewa ba in ana cin tuwo ba a tonawa.
Yawwa, to kawai wannan yawwa shine.
Tunda abin da ya wuce ba za a so a dawo da shi a yanzu.
Wannan ma ai isa na ɗan yi quotation ne kaɗan wanda in abun da yawa dai, saboda ba a san har da ake haka, kaga mutum wani in ka faɗi laifin nasa ba zai so ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To kowanne a ciki yana da laifi. To duk kowanne ɓangaren biyu yana da laifi.
Dukkanin ɓangarorin kowanne. Na'am.
To su ne duk gaba ɗaya su suka haddasa wannan abu. Kuma amma Allah da ikonsa daga baya ‘ya'yansu kuma Allah ya shiri abun, suka zo aka gyara abun da su.
Yanzu an zauna lafiya.
Yanzu an zauna lafiya.
To bayan faruwar wannan matsala, ya yanayin farauta ta kasance tunda a wannan lokaci an saba a je daji a kamo nama babu firgici.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Yanzu ga firgici ya samu.
Eh.
Kun fasa a hakan ko kuma kun haƙura ko kuma a hakan an ci gaba da zuwa neman naman?
Ai ba a fasa ba. Amma yanayi yanda ake, ka gane ko? Idan misalin muna da dazuzzuka,
Na'am.
muna da hanazaki, muna da kuran irin su shadawa,
Wannan dazukan ku na gefen garurrukan ku.
duk dazukanmu ne na gefe. To idan wannan sati aka sa kuran, lokacin faɗa aka fara faɗa.
Na'am.
Shikenan ko faɗan aka yi, da faɗan ma da aka fara yi mai tsafta aka fara. Domin a lokacin da aka fara faɗan ba faɗa ake yi na a kashe ka ba, ko a karya ka ko wani, a'a. Ana yin faɗan ne jikinka i tsami, jikinka i gaya maka. ‘Yan makamanka da wani abu, tunda dukanka za a ta yi a kakkarɓe.
Na'am. An ci ganimar su.
Babban buri a sa a ce sati an sa jeji kaza ka zo ka rama.
Subhanallah.
To ku kuma sati in ya zo sai ku ta tanadi. Lokacin a zo a rama. To da ikon Allah, tunda a lokacin ana tambaya. Wasu ikon Allah gashi gashi ga waɗannan ga waɗannan an je, Allah ya hana fitinas.
Ba za a yi ba.
Ba za a yi ba. Sai dai a yi ta alwashi. Shi kuma Allah ya hore wa wannan sarkin dawa laƙani, shi Shawai.
Shi Shawai. Don haka ya ba da gudunmawa wurin daƙile wannan.
Ya ba da gudunmawa wajen daƙile wannan. In ya ga dama, ko in dai dan ka je dan faɗan ne, to ba sai nama ya tashi za a yi faɗan ba ko?
Gaskiya ne.
To ba za a kama ko kiyashi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma in ya ga dama ya ce faɗa za ku yi, in daga gabas kuka fito, in ya ce ku yi gabas, shikenan kun tafi garinku.
Inna lillahi wa inna.
Ne mai ce ku yi yamma, to da za ka yi faɗan kuma?
Don haka Allah ya huwace laƙani.
Allah ya huwace laƙani irin waɗannan laƙanuka da dama. Allah ya hana wannan fitina. To duk da haka sai aka ringa zuwa a hankali hankali, kaga manyan masu tambaya suna ƙarewa.
Mm.
Irinmu idan banda dai da muka rage yanzu, ko na ƙasa da mu, ko na sama da ni irin yayyenmu, wasu ba su damu da wani tambayar ba.
Na'am.
Wasu kuma yin wannan faɗa ya sa dole dole an daina farautar.
Sai faɗa.
Sun daina.
Saboda ba su son tashin hankali.
Ai tsoron abin da za a yi a jeji.
Gaskiya ne wannan.
Wani iyayensa daga nan za su yi masa baki in ka yadda ka fita. Iri-iri ko a mu zamaninmu mutum na mutane da muke tafiya da su, amma iri-iri za a ce in ka fita ko kulle kama za a ɗaki. Da an ji ana raɗe za fita farautar, sai a kama mutum a kulle a ɗaki. Ko kuma gati maka ta ce in ka fita ban yafe maka ba.
Mm.
Ko kuma an zo an sa ka dangan rogo, ko iri-iri za a ɗebo maka yanta, a ce ka zo yanta za ka yi kai nawa.
Yayanta.
Akwai wani abun da muke ce masa yanta, shuci ne.
Na.
Ka san da ake kan ɗaki na shuci, ake na shuci.
Ake rufi a sama. Na. Mm.
To wannan shucin shi ake saƙawa, kamar saƙa shi ake, inda za a baibaya shi a ɗan boto. To idan aka yi masa wannan da shi za a rufa inda ruwa ba zai shiga ba gaba ɗaya.
Na'am. Da haka sai a baka wannan aiki dan a kawar da hankalinka da kan.
Sai a baka wannan aiki don a kawar da hankalinka daga can. Wannan yanta an ka fara ta sai kai kusan magariba. In kai uku kawai, in a ce ma kai uku, to ba lallai ne ka iya yin kai biyu ba daga safe zuwa dare.
Subhanallah.
Kaga duk tsiyarka dai yawwa eh.
Duk dai dan a tseratar da rayuwarka.
To wannan kaji wannan dalili da duk hisahi aka daina.
Na'am.
Ragowar da ta rage tsirari ga mu muke yi, mu kuma Allah ya sa da ta zama mana jini da tsoka, ba mu da inda za mu yi, ba mu da wadda suna da ta wuce ita, dole mu yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka muka tashi tsaye da ikon Allah da roƙon Allah, roƙon Ubangiji, duk da malamai da waye muka tashi tsaye, wanda duk da iyayenmu, kakanninmu, da duk iya abin da suka sani su taimaka mana. Ake kuma taimaka mana ga har Allah ya sa mu kawo yanzu.
Aka yi sulhu aka zauna lafiya.
Aka yi sulhu aka zauna lafiya.
Na'am.
Wannan shine dalili.
To wani abu da ya bani mamaki.
Na
Na ji labarin haka yi kansila.
gaskiya ne.
To kuma dai a ƙa'ida ta dokar ƙasarmu ba zai yiwu ka jagoranci al'umma ba tare da ilimi na zamani ba.
Gaskiya ne.
Ka samu ka yi ilimin zamani ne kenan?
Ai a ɗan tarihi na so ɗan yi tarihin wannan kaɗai, to kuma Allah ka katse mini hanzari.
Na'am.
Na yi farko na yi karatun Alƙur'ani.
Na'am.
A garin Malam ne karatun Alƙur'ani, da garin Malam na kuma Kuntiri, wanda ƙaramar hukumar Bunkure ce, a nan na sauka. Ina jin na sauka na juya tilawa. Bayan nan na yi firamare da ganin na yi firamare, na gama firamare 1980. Na tafi sakandare, na gama sakandare 19, na tafi sakandare 81, na gama 86. Na tafi Sidi Malli zan yi diploma, Allah bai sa na haɗa ta ba. Amma duk wanda kake ji ba wadda ban yi ba, still yanzu haka ɗin nan da kwalaye na suna na ajiye.
To abin da ya bani mamaki akan wannan.
Na'am.
A wancan lokaci ga wannan gwagwarmaya da ake kusan ta zama jini da tsoka.
Eh, gaskiya ne.
Hakan aka samu zarafin zuwa makaranta, to ya kake da harkar karatu?
Yauwa, a hakan idan aka ce maka musamman Asabar ne da Lahadi.
Na'am.
Makarantar mu yadda ne a inda ne makaranta a Kafin Yaƙi ne makaranta. Jejin Allah ta'ala ne dama. A jeji aka yi wannan sakandare.
Na'am.
Saboda haka kamar Asabar Lahadin nan, in ma ƴan uwa na mafarauta ba su gaya min farauta ba, yara ina har yara na yi wanda ke ɗiban su abokaina muke tafiya farauta.
Kai ma ka zama mai dawan kanka a wancan lokaci.
Eh, haka za mu shiga jeji mu je mu ɗan kamo su zomo ne, kurege, gafiya, waye, mu babbake mu gasa mu cinye tun a jejin. Har i zamanto 'yan cikin gari suka san ni. Saboda in za a yi farauta in dai Asabar da Lahadi ce, sai sun san yadda suka yi suka saƙo ta makaranta.
Aka yi ma wata alama da za ka gane.
Aka yi mun alama cewar gobe fa da farauta.
Subhanallah.
Saboda haka ni kuma iya yanayi in Allah ya da kaga misali Asabar muna da lasu.
Na'am.
Ina jin ƙarfe 10 ne ko 11 ake tasowa. Amma in aka gaya mun gurin nan, da ikon Allah zan tadda su a jejin.
Ko da baka san inda suka hasasa ba.
Ko da ban sani ba, dama in za su yi mun akwai farauta a jeji kaza, ga inda jejin yake, ga inda yake. Sai in ce to zan tarar da ku. In Allah ya yarda ana tasowa, ni ba ta abinci nake ba ta abin nake ba, sai na je farautar nan. Kuma iya rintsi insha Allah kafin a zo a ce an datse inda za a hukunta ni, mun dawo daga farautar nan, dama ta jeji muka bi, ta jeji zan bi in dawo cikin makaranta.
Ba ta ƙofar makaranta ka shigo ba.
Ba ta ƙofar makaranta ne ba.
Na'am.
To kaji inda aka yi.
A abokanka da kuka yi farauta a wancan lokaci, za ka iya tuno wasu daga cikinsu?
Eh, Da kyau kuwa. A na nan koko na can?
Wanda kuka yi rayuwa tun ƙuruciya da wancan yanayi na wancan lokaci.
Madalla, wanda muka yi rayuwa tunowa kai. Na farko akwai abokina murgaye Ado na Rabi. Allah ya mara rasuwa. A wannan group ɗinmu da muka yi rayuwa ina jin mu kusan 10 ne. Amma yanzu wanda ya rage bai fi mu biyu ba.
Subhanallah.
Akwai Musa Gotal, Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu.
Amin.
Akwai na Rabuka Arantanga, shi ma Allah ya mara rasuwa. Akwai Chala, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mai kuɗi, shi ma Allah ya mara rasuwa. Yawwa, sai muka zo akwai Ɗanlami Goje, Goje Ƙanɗanzo, wani shi ne Allah ya mara rasuwa kwanan nan.
Na'am.
To waɗannan mutane irin su Ado Dogo duk abokaina ne.
Haka tare aka yi wannan gwagwarmaya da aka yi da su.
Aka taru aka wani gwagwarmaya wadda kowa ya san hannun kowa. In ka gan mu daidai da akwai, na rige maka zance, akwai wani kurma, shi kuma abokina ne. A nan in ka duba akwai hotunansa suna daga cikin wannan ɗaki na. Akwai hotunan zan nuna maka shi, wanda zan ka gan shi kai ba za ka ce kurma ba ne.
Kuma haka ake farautar.
A haka ake farautar da shi. Wani ni ko duk a waɗannan mutane na fi jin daɗin tafiya da shi.
To
Domin shi ne wanda muka je an sa wasa ma, wallahi turawa ma sai da suka zo su ne mana kari tsakani da kurma.
Subhanallah.
Turawa ne. Ba na manta a bikin mulkin Babangida na farko.
Na'am.
Sakatarensa da aka yi wani biki. Yawwa. Kamar wannan bayanin da na gaya maka a Abuja.
Wasa da aka yi a Na'am.
Da ni da wannan kurma. Da daddare ma aka kafa wasan nan.
Na'am.
Amma Allah da ikonsa, da yake abu ne na harka ta zamani, an yi wa gurin wayarin komai da komai.
An kunna fitilu.
An kunna fitilu. Inda ƙasar rana haka za ka gurin nan. Wallahi wani wasa da muka keto gurin, na gaya maka turawa ne suka taso. Lokacin ban san ma, ina dai da labarin dala, amma ban taɓa ganin ta ba a wannan lokaci. Da dala suka taso suka ringa mana kari.
Subhanallah.
Da ni da wannan kurma.
To na'am.
Saboda haka wannan kurma in dai ba ni ba, duk mutumin da ya ce zai tarke shi wasa, to lalle zai ɓata shi.
To shi kurma ba a samun matsala da shi tunda ba ji yake ba, shi ba bari ya sani ba, ba makamancin wannan ba.
Eh, ai tunda ina tare da ni akan samu matsala, amma ai ni ne kamar kusan tafintansa.
Tafintansa da yake.
Saboda haka kar ka yadda muna tare da kurma ma ka ɓata mun rai. Domin shi in ya ga raina ya ɓaci, to faran kuwa ya ɓaci, shi yanzu nan zai harzuka.
Haka kafin ma a ce bari ma shi bai san ta ba ma.
Eh, kan a ce bari shi ya fara aiki.
Subhanallah.
Tunda an baka tarihi, mun je hawan daushe Zaria mun dawo.
Na'am.
Muka to gida, sai 'yan sanda suka kare mu. Suka kare mu, muka yi, muka yi, muka yi da su, suka yi mana tambayoyi ga daga inda muke, ga inda muke. Suka nuna a tabbal ba su yadda ba. Sai mun fito an yi waye, an yi waye. Na zo ne musu bayani fiye da inda kake zato, amma ba su yadda ba.
Na'am.
Sai fa kurman nan ga hankali na ya tashi. Itaso, ina taso yana cikin mota da itaso, i dubi ɗan sandan nan da shi ƙirjinsa.
Subhanallah.
I zazzage, i nuna masa, i zage, ice inuwa ike ga ɗan sanda ya ce dan ubansa i harbe shi. I harbe shi in ya isa. Yace to dama shi kuma kurman gwansa soja ne, babban soja ne.
Eh.
Saboda haka kurma aka ga kurma zai ta'adi. Babu arziki 'yan sanda sai suka ce to aka lallaɓa mu, ku tafi, ku tafi. To kurma lokacin da muke tafiya da shi bai yadda da reni ba. Saboda kuma duk ko da wani abu zai yi na nuna masa kar kai kaza, to ba zai ba.
Ba zai ba.
To wannan kaji inda muke tafiya da kurma kenan.
Na'am. Alhaji Auwalu, bayan duk wacce rayuwa da aka yi ta baya, daga baya nauyi ya dawo kanka tunda ka ya zama ka karɓi gida, gida ya koma gida kenan.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ka tsinci kanka a cikin yanayi na jagoranci?
Eh, na tsinci kaina a farko jagoranci mai sauƙi ne ko mai wahala ne.
Na'am.
Ba don komai ba, shi jagoranci duk mutumin da aka ce maka baka da haƙuri, jagoranci ba zai yiwu a kanka ba.
Gaskiya ne.
Dole kana ji a zo a wanda ma baka zato, wanda da in aka ce ma ƙurarka ma bai sai tare ta balantana. Amma sai ya zo ya gaya maka magana, to tunda Allah ya baka wannan jagoranci baka da inda zaka yi, dole ka haƙura ka take in dai kana son a bi ka.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Mu ma kuma sai da muka bi ake bin mu.
Gaskiya ne.
Amma mu bin da muka yi, wallahi tallahi yanzu ko yayan da muka haifa ba za su iya bin mu. Kaga ba wa'anda suka haife mu muka bi ma, ƙannan su muka bi.
Na'am.
Amma karan suka ajiye mana, kai kallo wallahi suka yi mana mun san abin da suke nufi, ba za mu iya tara ba. Amma ba yaran mu na yanzu ba, sai da muka bi aka bi mu, aka kwatanta, domin kwatanta ake.
Na'am.
Amma ba za su iya mana abin da muka a cikin kashi 100 ba su iya kashi 30 ba abin da muka yi wa na gaba da mu. Saboda haka shi yasa ga Allah ya kai mu wannan matsayi, kuma har ka yanzu bin nasu da muke yi, Allah isa abin da dama ita biyayya ita take sa a ba mutum laƙani wadda kai ba za ka taɓa samun sa ba ma.
Sun sanadiyyar wannan biyayya.
Ta sanadiyar wannan, sai sanadiyar wannan biyayya.
Na'am.
To muna bin su, muna bin sau da ƙafa, tun ana gaya maka, ana gaya mana abu, ana ɓoye mana abu ɗaya a cikin abu uku, a ɓoye a samu biyu, ga inda za ga inda za ya gaya mana, har ta zo ga da ga za a ce wannan da abu kaza da abu kaza da abu kaza shine kaza, ga inda za ka, ga inda za ka yi, har ta ka kan yanzu.
Na'am.
Amma mun ta fama da gwagwarmaya da mutane, wani abun jagorancin nan ba abun da bai ja mana ba, ya ja mana farin jini, ya ja mana baƙin jini.
Gaskiya ne.
Domin da duk abin da aka yi, duk abin da aka yi a tsakanin nan, dama ba wani za a nema ba, ni za a nema.
Ko kana nan aka yi ko baka nan.
Ko ina nan kai wani abun ai a cikin kashi 10 fa, kashi 7 ba ni nake yi ba. Kashi 3 ne ma wataƙila ake yi da ni, amma ni za a zo a nema. An kama ni, an kulle ni, an sa ni na gudu babu iyaka. An yi kuma tarko na wani Allah bai sa na abokan gaba, in an kama ni ta wani gurin, wani gurin sai in zille.
Don haka wancan lokaci abu ya zama biyu, ga abokan gaba ga hukuma.
Eh, ga hukuma. Kai in kana zaton to wa zai guji a ciki? An sha yin abu wallahi ban san ma wani gurin bana garin ba zai abun, amma cewa ai ƙaura Auwalu ne shi wannan abu.
Subhanallah.
Akwai lokacin da yadda kwana 2 a kulle a kura, haka kawai aka zo aka sa aka rubuto wa dagaci na takarda ya tafi da ni. Aka je aka ce sai in rubuta sa hannu cewar wai duk abin da aka yi, rigimar da aka yi da gada Tamburawa da ka tsalle Bagauda, kwan ɗan gora ina ne, wai duk da sa hannuna.
Bayan kai baka san an yi ba.
Ni ban san an yi ba. Kuma galibi wancan wannan faɗa nasu na bariki, ni kuma ina yi ne, mu faɗan na jeji ne.
Na'am.
To ko na jeji ne, lokacin da wasu za a je su yi, ai ba shawara za su yi da ni ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka lokacin na kwana 2 a kulle akan in sa hannu cewar duk abin da aka yi da sani na. Allah bai ba da iko ba, nace ni ba zan yi haka ba.